Da kuke kallo yanzu a hannun haguna akwai Garkuwar Kurma, ɗan dambe daga ɓangaren Gurmaɗa. Kuma Garkuwar Kurma shine wanda zai fafata dambe ranar Lahadi a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya, dambe na naira 100,000 tsakaninsa da kaftin na Arewa. Kaftin na Arewa shine Ramadan Garba Ramadan. Garkuwar Kurma, barka da wannan lokaci. Masu kallon mu A wannan fira, idan kuka lalube mu za ku lalube tashoshinmu na YouTube domin kallon irin waɗannan wasanni na dambe da kuma irin wannan ƙayatattun firarraki.
Barka da warhaka.
Akwai Damben Mazaje TV da Matatar Gaskiya, akwai Duniyar Dambe, akwai Dambe Sport, kuma da akwai Damben Najeriya. A ciki za ku lalube irin waɗannan shahararrun wasanni na dambe. Ni mai kawo muku wannan shiri da abokan aiki na Ali Tamuneto da Bigi. Ni sunana Aliyu Muhammad a wannan shiri na musamman. Garkuwar Kurma, akwai damben ka na naira 300,000 tsakaninka da Ramadan Garba Ramadan ranar Ladi.
Ali.
A za mu ce wanda ya daidai da ranar Ladi, ya daidai da nawa kenan za mu ce? Ranar Ladi za mu ce 30 ga watan 6 shekara ta 2024. Ya kake kallon wannan wasa? Garkuwar Kurma, kun taɓa yin dambe da Ramadan Garba?
Ba mu taɓa ba.
Ba ku taɓa ba. Amma dai ka san Ramadan Garba da yana lokaci ko?
Sosai.
Kuma an ce kaman Gurma ɗin kuma duka tsoronsa suke ji.
Tsoro kuma?
Eh, haka aka ce mana.
To ana tsoron sa da ba a bashi dambe.
To ya kake kallon wannan dambe? Garkuwar Kurma ta haɗa ku dambe na naira 300,000 da kai da Ramadan. Ya kake kallon wannan dambe wanda ba a taɓa yi ba sai ranar sai wannan Ladi ne za ta haɗa?
Gaskiya ne. Allah shi kai mu ranar.
Eh, Allah zai kai mun Allah da. Amma ya kake kallon damben na ci?
A yanda nake kallon damben. Allah ya kai mu wannan ranar a fafata a gani. Ko ba
Kuma kai baka da tabbacin kai za ka yi nasara ko kuma shi zai yi nasara.
A ya za yi tabbacin.
Amma akwai ƙwarin gwiwa mana kai kam.
Ah. Wani ƙwarin gwiwa ne ba a fita yi.
Kada ka bi magana da ɓanɓarewa ke faɗa mana yana cewa ba gobiri ba shi da Hausa.
Wanda Allah A ina da Hausa. Ya sani ina da Hausa.
Eh?
Wannan yana zolaya na ne kawai.
Akwai ƙwarin gwiwa ai Garkuwar Kurma, na san ita dambe wato mace ce da ciki ko?
Ta. Haka yake.
Ba a sanin yadda za ta haifa.
Abin da za ta haifa. Ta.
Amma ku 'yan damben kuna da ƙwarin gwiwa na a'a kai kana ganin yanzu misali sai in ce za ka yi dambe da wannan yaron da ɗan dogon rigar nan ko?
Ta. Na sani.
Ai kai kanka dai kai ka san cewa sai ka buge shi.
Haka yake.
Ko? To haka ai kuna da jin ƙwarin gwiwa na cewa gaskiya wannan damben ina da ƙwarin gwiwa zan fita, ko kuma za a yi draw, ko kuma zan buge shi, ko kuma zai buge ni.
Na fa san duk abin da kake yi.
To shine kuma ba ga maka san abin da nake nufi in an ce baka da Hausa kuma kace kana da Hausa.
Ha? Duk abin da kake nufi na sani. So kaga in cika baki dai ko?
Ba cika baki ba ne.
A ni cika baki ne gare ni.
Yanzu wannan damben dai ya kake kallon wannan damben? Zaka bar Ramadan duka ɗaya ko kuma dai duka biyu zaka masa ko uku? Ko kuma sai an kai turmi na uku an kai na huɗu?
Za dai mu za dai mu yi dambe da shi, duk wanda Allah ba sa'a shi kenan. Allah ba mu rabo sa'a.
Amma ka san inda gizon ke saka? Su Alhassan da su Ramadan da su Sola Autan ɗan Bunza sun ce baka tsayi.
Ta. Ta. A'a. To a harkar dambe ka ai ba kowa ne mai tsayi ba. Eh?
Sun ce binka ake kana ruga.
To.
Wannan karin zaka tsaya ko kuma dai?
To na ga ai su ba daga cikin su akwai wanda aka bi kun ba tsaye kai ba.
Waye wanda ba zai?
Shi salon da ya ce ba tsaye, shi mai gidansa, asalin mai gidansa ai kowa san mai gidansa ba dan tsalle tsalle ne. Asalin mai gidansa ma gaba ɗaya dan tsalle tsalle ne.
Eh.
To ka gani ita rayuwar dambe duk da ka fara abinka haka zaka je da abinka.
Eh.
Kuma haka yi suna, haka ya ɗaukaka, kuma ba wanda bai buge ba.
Wane ne mai gidansa to?
Autan ɗan Manza.
Autan ɗan Bunza baya tsayi?
A harkar dambe kowa sana Autan ɗan Manza karari mosi tuma yawa ne yake.
To ai
Kuma duk salon kauce ma duka ne, amma su wanda duk bai ka buge ba yana ganin kamar wai ka ji tsoro ne ka gudu.
a'a autan ɗaji autan a'a akwai kaucewa duka fa, akwai gudu kuma.
To.
Ku bambance kaucewa duka, ku bambance gudu. Gudu daban.
Haka yake.
Gudu ta zagaye fili shine gudu.
To.
Kaucewa duka kuma a kawo duka ka kauce shine daban, yana da bambanci.
To amma dai ko duk gude gude na ma, amma ce na kai zomo gudu duk gude gude na, amma ai ko dai mutum ba taba gani an kore a hitar da ni cikin buhuwa ba duk damben gasan da aka yi ba.
Eh, kun taɓa dambe da Autan ɗan Bunza?
Ban taba dambe da Autan ɗan Manza.
A ina ku taɓa dambe da shi?
A nan Maraba.
Sau nawa ku taɓa dambe da shi?
So da muka taba dambe da shi gaskiya.
To dambe ɗaya ne har zaka gane cewa yana da gudu ba shi da gudu a dambe ɗaya da kuke da shi.
A to ai na gani ga manyan mu. Ai kamin ni na gani da manyan mu ko kamin ta so in fara harkar dambe ai na gani yana dambe da manyan mu.
Ko dai kana jin zafin Autan ɗan Bunza manyan kuɓanna ne?
A gaskiya ai ni a rayuwata ma ko da taso a duk duniya a arewa babu wanda nika support yana Autan Dan Bunza, kuma haka kawo yanzu.
Me yasa to?
Saboda kawai yana burge ni, ina shawar shi.
A burge kan me yake?
Allah.
Eh.
Eh, to wannan kuma damben ware ne ta kawo hakan. Amma gaskiya ni a rayuwata wallahi ina so ne har gobe. Wallahi.
Garkuwar Kurma, bara mu dawo inda muke. Wannan dambe da zaka fafata da Ramadan Garba Ramadan, dambe ne kamar yadda na gaya maka na naira 300,000, wanda kuma kai ka ce ba ku taɓa damben nan da Ramadan ba.
Mu taɓa yi ba gaskiya.
Kai dai ka ga yadda Ramadan yake dambansa.
Gaskiya.
Ko?
A gani.
Kuma ba wai cika baki ba. Ramadan yana lokaci.
Haka yake.
Ko?
Haka ne.
Ba dan ce kai baka lokaci ba, kai ma kana lokaci irin naka. Shi ma Ramadan yana lokaci irin nasa.
Gaskiya.
Ka san dambe ne wanda za a ce tunda ba a taɓa yi ba, baka san salon dambansa ba, shi bai san salon damban ka ba.
Haka yake.
Wanne kala ko wanne salo za ka yi wa Ramadan?
To ita ne dambe, to kana ganin damben mutum ka ce ai ni damben wane bai taya min da hankali, in dai haka yake dambe zan buge shi, an shaye hakan da yawa. Wani ai ni kalan damben wani ai ni ba ta ban tsoro, wanda mun taka ga yadda zan in buge shi. To in wani ya fita lafiya, in kuma wani ya yi nasara, to ba ka gane ka bari sai ka buga takwan da mutum, sannan ne zaka gane kalan damben shi. Ai don ka ga mutum yana dambe kaza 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 sai ka ce ai ni salon damben wani bai fita bai taya min da hankali. Wannan duk magana ce kawai irin tamu ta yan dambe. Amma ai baka sani sai ka shiga hannu kuma ai ko.
Wasu suna cewa idan aka sa dambe, ku 'yan dambe in kuka ji an sa kuɗi, to za ku yi wannan damben ko za ka tsaya ko ba za ka, saboda ka san ko baka tsaya ba in aka tashi ko ba a buge ka ba, in aka tashi sai an raba kuɗin nan an baka wani abu. Shi yasa kuke amsa in an sa gasa kuke tsaya ku goyi wannan gasa. Mutum da ko da ba zai tsaya ba, ya tsaya ya birge 'yan kallo. Ka san shi ɗan kallon dambe mugu ne.
Haka yake, mugunta ya
Ɗan kallon dambe mugunta yake so.
Shi gani ba.
Ɗan kallon dambe so yake an taso an yi rumumus rumumus, mai garin mai rabon ganin baɗi ya gani.
Haka ne.
Ko ba haka ba ne? Amma aka ce dambe akwai tsalle tsalle, kai ka tsallaka can, shi ya tsallaka can, ka san akwai.
To in ka gana irin wannan damben ba.
Wani dambe da nake gani kaga an ce kaga damben kowa tsalle tsalle yake.
To in ka ga ana irin wannan damben ko wayo da wayo ne ya haɗu. Amma da aka ce ma guda ya cire wayo, to ai dambe za a tsaya a yi ta. Amma aka ce kowa wayo zai sa, za a yi tsalle tsalle.
Yanzu akwai wani dambe da aka Akwai wani dambe da aka shekaran jiya tsakanin Ushu da autan kuda da autan makaɗa. Damben nan a cikin 'yan mintuna ta yi aka yi ta ƙarfi, saboda kowa ya zo.
Gaskiya. To kaga su wannan damben Wannan damben nasu kowannen su gaba ɗaya ba wai ba mai gudu daga cikin wannan
Ko ba a yi kisa ba dole ya burge ka. Kaga wannan ba dole ya burge ko an yi kisa ko ba a yi kisa ba dole dambe
Su damben su dama duk cikin su su ba su damu da wayo ba, su inda zaka zo a haɗu to shine damben su wayannan.
Akwai damben da aka yi tsakanin a ɗan Yalan Tula da Mani Shagon Garkon Tundu. Wannan damben kaga shi ma dole ya burge ka.
Ya buge sosai.
Saboda dambe ne wanda kowa ya taho. Kamar yadda na gaya maka ɗan kallon dambe mugu ne, so yake ga an yi mugunta.
Kowa taɓa wani. Bai ga ai mugunta ba.
To da yawa mutane suna cewa wasu wani damben za ga mutum ba zai tsaya ba.
Gaskiya.
Saboda ya san ko an tashi dambe za a bashi wani abu ko za a bashi rabi ko abin da ya kama da haka ne, ko za a raba kuɗin 100,000 ne, za a raba 50,000 50 a ba mutum. Wannan damben Garkuwan Kurma ana so ka yi 'yan kallo alƙawari kamar yadda Ramadan ya alƙawari ya ce insha Allahu rabbi, insha Allahu rabbi duka ɗaya zai maka.
To.
Ka gane? Ya ce in dai za ka tsaya, dan kamar yadda na ga sun ce ba ka tsayawa, ya ce in dai za ka tsaya ya zo ka zo duka kowa duka ya isa jikin kowa. Ya ce insha Allah rabbi sai ya baka a ƙasa.
To shikenan, Allah ya ba mu sa'a. Allah kai mu wannan rana.
Yanzu alƙawarin da nake so ka yi 'yan kallo, shin wannan zargi da suke maka, dan kaga zargi za a ce eh
Haka yake.
Wannan zargi da suke maka na cewa baka tsayawa din, ina so ka yi 'yan kallon Gurmaɗa da 'yan kallon Jamus da 'yan kallon Kudu. Ka san dai uku ne da mu suke zuwa ai.
Gaskiya ne. Haka yake, uku ne.
In ba Gurmaɗa kake ba Jamus kake, in ba Jamus kake ba Kudu kake.
Kudu kake. Insha Allah.
To ina so ka yi wa 'yan wannan 'yan kallo alƙawari cewa wannan dambai da kai da Ramadan insha Allah rabbi zaka burge 'yan kallo, za a yi ta ta ƙare, ba wani tsalle-tsalle ba wani kauce-kauce.
A haka za a yi in Allah da Ubangiji haka za a yi ta insha Allah. Haka za a yi damben.
Ka kira gida waya?
Waya?
Eh. An ce in zaka damu sai ka
A kuma to a wace zargin da yawa suke ba wancan kaɗai ba ne.
Eh, akwai zargi da yawa kan kai.
Sai na kira waya?
Eh, an ce ka kira waya.
To.
Ka kira wayan ko baka kira waya?
A ni kan ba sai na kira waya in zai dambe ba.
Da Allah Garkuwa, ka ga damben Ramadan da yawa.
Sosai.
Ko?
Wani dambe Ramadan yayi tsakani da Allah, kar ka ɓoye ma.
Ta.
Wani dambe Ramadan yayi wanda ya fi ɓata maka rai a kisan kisoshin da ya Gurmaɗa?
A kisoshin da ya Gurmaɗa? Wanda ya magarkwancin do.
Wanda ya garkon Cindo? Saboda bai kafa jin haushin na garkon, saboda bayan kuma ga abokinka a watan 5, wanda a watan 5 tasa ta muni.
Na hijin haushin na garkwacin do.
Shi ne ce me dalili?
Abin da dalili, saboda sun zo su yi damben, ya buge garkuwa, ya faɗi kuma har da rauni yayi. Ina jin haushin damben nan sosai.
A wannan damben ai za mu an ce garkuwa da raunin sai dan ta da liƙi ne kawai.
To a duk da hakan dai kaga wasu za su ɗauka ai a nan aka yi shi. To kaga ina jin haushin damben nan sosai shi ma.
Yanzu to sai wanne kuma?
Shi ne kawai wanda ya bata mana a rayuwata.
Yanzu ka manta da kisan da yawa a watan 5?
Wannan kisan.
Eh, kaga kisan ko baka kisan?
Na ganta.
Wanda aka yi a Kano fa.
Na gane ta fa.
Ai ka san ka ga ta fita garkuwa muni ai.
Ai sosai.
Ko?
Eh.
Kai baka jawo wannan kisan ba?
Wacce ta bata mana ta garkuwa.
Yanzu kenan gobe da wannan haushin zaka zo kenan.
In Allah yarda.
Haushin karama garkuwa?
Insha Allah. Bayan ya rama. Jiya ya rama bishi.
Eh, ya rama da kansa.
To ta tashi kuma.
Eh.
To. Kaga yanzu shikenan ba mu da haushin shi.
Yanzu haushi duk kisoshin da garkuwa Ramadan yi wa Gurmaɗa, kisa ɗaya kake jin haushi?
Ita ce kawai wannan.
Ta garkon kurma ta Garkon Cindo.
Ta garkocin ba. Sosai.
Eh, garkon kurma. Ka san lokaci na hararan mu.
Gaskiya.
Lokaci baya jira ko?
Haka yake.
Wannan dambe kamar yadda na ga maka ranar Ladi ne, kuma dambe ne na zunzurutun kuɗi naira 300,000. Ka san 300,000 ko tana da yawa.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne?
Haka yake.
Gurmaɗan ku musamman irin su Alhaji ya kashi Ankari, irin su Alhaji Siraji Ɗakin Gari, irin su Farfesa, irin su Nura na Gulma, ka in kira da yawa wasu ba ina ambaci sunansu ba. Wani alƙawari za ka yi musu? Akwai irin su abokina wannan wanda yake nan Makwa.
Bello Oscar ko suka ce ko?
Bello Oscar Sokoto yake. Ahmad Makera.
Ahmad Makera.
Wanda yake Makera, irin su Ahmad Makera. Na san za su jira ka gaya musu abin da za ka gaya musu in suka ga wannan kuɗi taka. Me za ka tabbata, wani alƙawari za ka ba su? Ka san ku gurma ɗan ku fa akwai wanda su gurma ɗan kuma suke cewa wai su ba sa son kalan dambansa. Ba su na ambaci suna ba ne, na san kai ila kai ba a su gurma sun ce ba sa so ka shiga wannan layin kai ma na wanda za a dinga cewa ba ka tsayawa a dambe, kana gudu ko abin da ya kama da haka. Wani alƙawari za ka yi gurma ɗan nan ko ɗan nan lissafin sunansu?
Alƙawarin da zan musu, kawai su kwantar da hankalinsu, su taya mu da addu'a kawai su Ka dai mu dambe.
Za ka ba su Ramadan? Za ka ba su Ramadan ba? Za ka ba su Ramadan?
Za mu dai dambe.
Ni abin da nake so in ji kati zan ba ku Ramadan.
A'a, in ce zan ba su shi ni ne Allah? Ban san gaibu ba.
Ko ba kai ne Allah ba, amma akwai Yanzu baka kallon wrestling?
Sanin gaibu sai lillahi. Za dai mu yi dambe, duk wanda Allah ba sa Ina kallon wrestling.
Baka kallon wrestling? Eh?
Ina kallon.
Baka kallon damben tura ko kokon tura?
Ina ganin su.
Ai da yawan su ai akwai wani dan dambe da yayi suna a duniya, ana kiransa Muhammad Ali. Dan damben boxing ne. Shi in ya zo a lokacin alƙawari yake ce duka ɗaya zai maka.
To.
In aka zo nan baya baya garkon Cindo lokacin da yake dambe sosai cewa yake minti 2. Ku me yasa ba ai ya san da Allah shi ma yake cewa minti 2 kuma a minti 2 ya buge.
To ni garkwancin da nake.
Eh?
Ai ni ba garkwancin nan ba ne.
A to me bambancin ku da shi?
Akwai bambanci da yawa.
Eh, me bambancin ku?
A salon damben da hannun duk ka san ban kai shi ba.
Eh.
To ina fara cewa kuma minti 2. Sannan kuma wannan da za mu yi dambe da shi, na san na sama da ni ne.
Eh.
Cin mai ne na yi a harkar damben.
Eh.
To zan ce minti biyu.
Waye na sama da kai?
Shi Ramadan ne.
A Ramadan ba sama da ke. Ai ka riga shi fara dambe.
Sama yake da ni. Ai ko na riga shi fara dambe, tunda shi duniya ta sani shi ne yake sama da ni. To shi ne yake sama da ni a yanzu. Don ni ne zan buge shi in suna ba shi zai buge ni in suna ba.
Eh.
Ko yau Ramadan buge ni yayi, shi ba wani suna zai ba.
Eh.
Amma ni da na buge shi ni ne zai yi suna. Kaga kamar yana sama da ni ne.
Eh.
Shi ne wannan magana.
Idan Allah ya kai mu ranar Ladi, garkon kurma, akwai nan wata kalma ɗaya tal da nake so ka rufe min da ita.
To.
Ka san wata kalma ce?
Allah ya sa ina iya faɗinta.
Eh?
Allah ya sa ina iya faɗanta.
A'a, za ka iya faɗanta mana.
To, ina jin ka.
Ai kai ka san me maka alkhairi a gidan dambe.
Sosai.
To ka gayyatar mun masu maka alkhairi.
Ta. Shi kawai ka so.
Ka san shi dambe ina son alheri, ina son ungo.
Sosai.
To kuma akwai masu zuwa su ne muku alheri ai.
Haka yake wallahi.
Ka san dambe ne wanda aka daɗe ba a yi ta a wannan gidan damben ba.
Haka yake.
Shi kansa Ramadan din ma ya ɗauki lokaci bai zo ba.
Ya ɗauka gaskiya don ana
Kuma Mutane a jihar Nasarawa da Abuja ma ka fita gaba ɗaya ana son kalla, ana son ganin Ramadan.
Ana son ganin shi gaskiya.
Ramadan ya kai shekara da wani abu bai zo Maraban Nyanya ba.
Haka yake.
Kaga dan ba ne wanda ka san kai ka san zai ɗauki al'umma.
Insha Allah.
Ko?
Insha Allah.
To me zaka cewa masoya, musamman masu muku alheri da kuma wanda ba su alherin mu?
Abin da zan ce wa masoyan mu, dan Allah su garzaya su zo wannan gidan dambe na Idris Bambarewa. Saboda gaskiya wannan satin za a fafata dambe ne wanda suka kamata, dambe za a yi ɗaya bayan ɗaya da yawa suna nan wasannin duk da aka haɗa su kuma za a yi su. Insha Allah za a yi wayannan wasannin su autan FBM, Malam Garkuwa, duk ana cikin wannan gidan, babu alkawaji, babu alkasila, duk za su duro kuma wannan Lahadi insha Allah duk za a fafata dambe daidai ga sunan dai za a yi wayannan dambe. Saboda haka masoya, kar ku bari a baku labari, ku garzaya ku zo wurin kallon wannan damben da za a yi a wannan satin.
Masu kallo, kamar yadda muke gaya muku, damba ne ranar Ladi 30 ga watan 6 shekara ta 2024 wanda za a fafata a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya. 'Yan kallo, na san mun samu ce muku Ramadan zai zo sai ku ce mana ƙarya muke. To wannan sati ba maganar ƙarya, ba maganar za ma ku ga Ramadan da ta ranar Juma'a.
Insha Allah.
Za mu kawo muku bidiyon sa, zuwan sa da komai da komai. To don haka masu 'yan kallo, wannan ladin fa akwai iya wuya. Don haka kada ku bari a baku labari, kar ku bari kallo ya baku. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.